Yadda ake siyan license. Da Allah da Annabi ka tsaya ka kalli abun nan a natse dan Allah. Duk abin da zaka tambaye na san zan baka amsa a cikin nan insha Allah. Idan ka shigo nan zai kawo ka nan. Za ka ga naka a nan ya sama get license. Za ka ga ya sama get license a nan. Ba za ka ga haka ba saboda kai baka activation ba. To sai ka zo ka taɓa nan. In ka taɓa nan gurin ba ka ga inda kana taɓa nan zai kawo ka nan. Zai kawo ka wani guri kamar haka. Kamar haka zai kawo ka. Zai kawo ka nan gurin. To nan gurin za ku ga cewa ga mai basic $10 monthly, starter $100 year. Kun ga current kenan akan wanda nake already na riga na yi. Ga mai $500, ga mai $1,000 duk shekara shekara. Me bambancin kuɗin su? Kuɗi ya bambanta. Wannan wata ɗaya ne, ga wannan shekara ɗaya, kuma su ma wa'annan ga shekara ɗaya, amma kuɗi ya bambanta. To bari ku ga abin da ya sa suka bambanta. In ka taɓa nan gurin, wannan in ka taɓa shi za ka ga cewa wannan za ka iya maximum capital da za ka sa masa $3,000. Kun kula da kyau? Kuma za ka iya haɗa shi da exchanger guda uku. Kai connection ɗinsa da exchanger guda uku. Kun gane? Sai wannan ɗan dala 10 gashi shi kuma in ka taɓa shi wannan. Shi kuma kun ga fa maximum $500 za ka iya sa mai. Exchanger ɗinsa guda ɗaya za ka iya jona masa. Yau kowanne da hawan hawa. Shi ma wannan za ku ga cewa gashi nan. A shi ma wannan za ka gane cewa wannan mai $500 ɗin shi ma kun gani kuma maximum jarinsa 25,000, exchanger guda biyar, gashi gashi dai sai ka duba shi kenan. Misali in kana so ka sai wannan ɗin dala 10 kake so ka fara da shi ko ɗan $100 kamar yana wannan, to sai ka zo nan gurin first. Za ka zo ka fara taɓa nan gurin alamun nan dala ɗin nan za ka taɓa. Zai baka, ka gani gashi nan gurin. Ka ga ya baka alamun wallet gashi. Za ka taɓa nan gurin gashi, za ka taɓa nan gurin sai ka ce gashi zai ka ɗauki wallet ɗinka a nan. Idan za ka ɗauki ɗan $100 ne sai ka turo $121. 121 za ka turo. Yauwa. In ɗan dala 10 za ka ɗauka bot ɗin sai ka turo $31. Yauwa, 31. To idan ta shigo za ka ganta ta shigo maka a nan balance ɗinka. Abin da ka turo za ka gan shi a nan. To sai ka zo ka taɓa nan gurin. Kun ga transfer. To idan ka zo ka sai license ɗin naka, kun ga akwai nan fuel balance. Wannan shine wanda ake ɗiba na gas fee. In yana ma trading kamar yadda muka muku bayani. Shine gas fee ɗin da yake amfani da shi wannan ko. To idan ka zo nan gurin, gurin license ɗin, in ka zo ka taɓa license ɗin misali nan gurin license ɗin, in ka taɓa in ya kaka nan gurin, to idan ka sayi ɗan dala 10 in wannan ne in ka taɓa shi, kana taɓawa ka hau, ka ga yanzu ina kan wannan ko? Ina kan wannan ko? Ina danna wannan activate za su ɗauki $100. In akan wancan da ina danna wannan za su ɗauki dala 10. To dala 10 kun ga $20 ko? To sai in dawo nan zan ga balance ɗina in na taɓa nan gurin nan. Zan ga balance ɗina a nan, zan ga saura $20. To sai in taɓa nan transfer, transfer kuna gani ko? To transfer ɗina sai in yi from main balance ɗina to fuel balance. Sai in sa amount ɗin $20 a nan. Sai in sa $20 kawai sai in danna confirm. Shi kenan zai fita daga can sai kuma gurin gas fee. Na gama saita, na yi activating kuma na sa gas fee ɗina kenan. Abin da rage mu kawai yanzu in linking da exchanger ta kuma ya fara min trading. Shi kenan sai ka je ka nemi bidiyon da ake linking da kuma bidiyon da ake saita trading.